Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka. Kamar yadda ainihin muka yi alkawari, a duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya hara mana, wato ya ara mana ainihin numfashi, za mu riƙa ainihin shigowa a cikin wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center domin ainihin kawo mana wasu bayanai da suka shafi magunguna da ka iya taimaka mana na yau da kullum. Idan ba mu manta ba, a satuttukan da suka ainihin gabata mun yi wasu bayanai dangane da abubuwan da suka shafi wato asma da sauransu. Ga masu ainihin bibiyan mu ta Facebook da kuma ainihin YouTube da kuma ainihin WhatsApp, za su ga irin sakonnin da muka ainihin wato turo da irin bayanan da muka yi. Yau kuma insha Allahu za mu kawo muku wasu bayanai, wato ko na ce wata cuta da kuma ainihin maganinta, ta yadda ainihin za a magance ta a cikin sauƙi da izinin Allah. Wannan kuwa ba wata cuta ba ce illa cutar suga. Cutar suga tana daga cikin cututtukan da ainihin take cutar da ainihin al'umma musulmi a yau, wanda bature ke kiranta diabetes. Wannan cuta babu shakka ta addabi al'umma. Yawanci za a je wato a asibiti, za a je ganin likita, a rinka fama ba yi nasara ba, tare da cewa ga ainihin wata wato wani ganye wanda ainihin muke ainihin mu'amala da shi na yau da kullum, amma mun kasa gane yadda za mu sarrafa shi mu mai da shi magani domin kawar da wato abin da muke fama da shi na irin wannan cuta ko cututtukan da muke fama da su na yau da kullum. Kamin mu yi mana bayani dangane da ainihin wannan ganye din, wato muna ainihin sanar da ainihin mu, wato masu sauraron mu, sannan dangane da ainihin wato cewa muna bayani ne daga ainihin wannan cibiya a Salafi Islamic Medicine Center. Ga masu ainihin buƙatar wasu magunguna suna iya tuntuɓar mu a koda yaushe. Muna ba da magani, sannan muna hada magunguna, muna aikawa a duk inda ainihin mutum yake, irin cutar da kake buƙata a wato a hada maka irin maganinsa. Za mu iya ainihin tattaunawa tsakaninmu da ainihin kamfanoni ko masu bukatan irin maganin, in ya so mu fitar musu da irin maganin da suke da buƙata. Ba mu tsaya nan kadai ba, akwai magungunan da suka shafi na iskokai, wato na sihiri ko na jinnu, duk muna ainihin wato ba da magani a kansu. Sannan wannan cibiya tana ainihin ruqya ga masu buƙatar ruqya insha Allahu. Idan muka yi la'akari a baya, muna da wasu magungunan da muka fitar, kamar misali wannan ilajul jinni was sihir, wato yanda ainihin wato maganin da zai iya ainihin warkar da wato matsalar, wato ko mu ce kawar da cutar ainihin sihiri ko ainihin shafar jinnu. Sannan akwai wani magani a baya, wannan asarimul maslul kenan, wanda shi ma yana taimakawa a wurin ɓangaren jinnu ko sihiri. Sannan muna da wani kuma kasa a nan, kamar da muke gani a nan, wannan Nuru Shifa kenan. A Nuru Shifa yana ainihin wato shi ma yana warkar da ainihin da izinin Allah a wurin matsalan da suka shafi jinnu ko sihiri da sauransu. Suna nan da dama wanda muka fitar. Bayan nan akwai mai na shafawa irin su Vaseline na musulunci da kuma ainihin wato skin lightening cream da sauransu. Man shafawa ne, man gashi, duk wannan cibiya tana fitarwa da izinin Allah. Da haka ga masu bukatan tsari, wato man shafawa ne akan tsari, skin lightening cream muna ainihin ba da shi akan tsari. Sannan akwai man gashi wanda ke ƙara ainihin wato gashi, ga kuma ainihin tsantsi, sannan kuma ga ainihin laushi, yana kuma kashe ainihin amosanin kai, wato ainihin dandruff, da sauran magunguna da kuma mayukan da wannan cibiya mai albarka take fitarwa. Kada mu bata mana lokaci, kamar yadda muka yi alkawari, yau insha Allahu za mu yi bayani akan cuta ƙwaya ɗaya. Kamar yadda ainihin muka saba na yau da kullum. Wannan cuta kuwa, kamar da muka yi bayani, cuta ce na ainihin siga, wato diabetes.
A ƙasashen Sin, wato China kenan, da India, irin binciken da suka yi akan ganyen mangwaro, ganyen mangwaro, sun yi bincike mai faɗin gaske akan ganyen mangwaro, wanda lokaci bayan lokaci insha Allah za mu riƙa ainihin kawo mana amfanin ganyen mangwaro, busasshiyanta da kuma ainihin wato danyenta. Har zai kai lokacin da za mu yi bayani akan wato ƙwallon mangwaro da kansa ko sassakensa da sauransu. Amma yau abin da za mu yi bayani a kansa shine ganyen mangwaro, amfaninsa a wurin warkar da cutar diabetes ko siga. Na farko abin da ainihin ga dukkan mai fama da ainihin cutar diabetes, na farko abin da zai yi shine a tsinko ganyen mangwaro din. A je a tsinko ganyen mangwaro din, danyensa kenan. Ganyen a samu mai kyau, ba wanda ya fara gefensa ko ya fara lalacewa ba, a'a. Idan aka samu wannan ganyen mangwaro din, sai a wanke shi sosai, a tabbatar an wanke shi. Na farko kenan. Na biyu, a sanya ruwa a murhu. Bayan an samu wannan ganyen mangwaron gwargwadon yadda ake buƙata. Misali, ga wanda ake buƙata a sha wato a yau kenan, sai a samu misali a tsinko kaman ganye kaman ƙwaya bakwai. Ganyensa, misali ganyen mangwaro ƙwaya bakwai. Bayan an wanke sosai, sai a ɗora ruwa wato a murhu. Ruwan da zai kai misali kamar lita 1, lita 1, sai a ɗora shi akan murhu, a tafasa shi har tsawon minti 5. Wannan ruwan ya tafasu akan, wato ya kasance akan wato murhu har tsawon minti 5 shi kadai, ba tare da an masa wani haɗi ba. Daga nan bayan minti 5 din, sai a zuba ainihin wannan ganyen mangwaro din a ciki. Ganyen mangwaron da aka wanke din, bayan ruwan ya yi minti 5 akan wato akan murhu, sannan za a ɗauko ainihin wannan ganyen mangwaro din, sai a zuba a cikin wannan ruwan, a bar shi ya ci gaba da ainihin tafasa. Idan ya ci gaba da ainihin tafasa akan murhu din, daga nan za a ɗauko ainihin olive oil, wato man zaitun. A samu man zaitun mai kyau, akwai irin ta ainihin Alfusus, irin ta wato ƙasar ya sunan shi a Algeria, akwai irin na ƙasar Libya da sauransu. Misali kamar wannan, in aka yi amfani da shi wato ya yi daidai. Wannan din ainihin wannan zaitun, man zaitun ya yi. Amma kada a yi amfani da irin man zaitun da ke cikin ƙananan kwalabe din, yawanci ba marasa kyau ne. Mafi sauƙi dai mutum ya samu irin wannan, ko kuma ainihin Alfusus da sauran ainihin wato man zaitun da ake da su masu kyau, wato za a yi amfani da shi. Idan aka sanya ainihin ganyen mangwaron a cikin ruwan wato tafasasshen ruwa din da ya yi minti 5 akan murhu din, sai a kuma ɗebo ainihin wato man zaitun, shi ma sai a zuba gwargwadon yadda ainihin zai dace. Kamar misali yadda muka yi bayani, idan ruwan ya zanto wato lita ainihin 1, ganyen mangwaro guda bakwai, sai a samu akwai ƙaramin wannan gwangwani din na man zaitun, akwai ƙaraminsa, to wannan sai a zuba shi gaba ɗayansa a cikin wannan ainihin ruwa din. Idan aka sanya shi a cikin ruwa din, wato aka zuba cikin wannan tafasasshen ruwa din, daga nan sai a bar shi kuma ya ci gaba da tafasa har kuma tsawon minti 10, har tsawon kuma minti 10. Daga nan sai a sauke shi. Idan aka sauke shi, a tace ruwan. Idan aka tace shi, sai a bar shi ya dan huce. Idan ya huce, to ba nan take za a yi amfani da shi ba, za a ajiye shi ya kwana. Misali kamar bayan sallar magariba ko bayan sallar isha za a yi wannan aiki din. Idan aka yi shi, sai a ajiye shi, a samu wani wuri, misali a kwano ko wani abu, a tace shi a zuba a ciki, sai a rufe, sai a bar shi zuwa safiya. Da safe insha Allah, kamin a ci komai, sai a ɗauko wannan haɗin wannan maganin sai a sha. Idan aka sha, kada a ci abinci nan take, a bar shi ya yi aiki a jikin mara lafiya din tsawon misali awa 1 ko wato awa 2 ko awa 3 kamin a ci abinci.
Da izinin Allah, idan aka ainihin wato ci gaba da wannan hadidin da muka yi bayani, da izinin Allah za a samu waraka, za a dace da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganyen mangoro ne kadai za a yi amfani da shi. Kamar yadda muka yi bayani, za a dora ruwa a kan murhu, a bashi ya yi minti 5. Bayan minti 5 din sai a ɗauko a tsinko ganyen mangoro din, wato a wanke shi, wato bayan an wanke shi sai a zuba a cikin wannan ruwa din tare da man zaitun. A bashi ya sake ci gaba da tafasa har kuma karin tsawon minti 10. Idan aka hada minti 5 baya da wannan minti 10, yayi minti 15 kenan. To daga nan sai a sauke, a tace ruwan, wato a cire ganyen mangoro din, a sake tace shi, sai a samu wuri a ajiye shi. Da safe idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddare mu da ainihin wayewan gari da rai da lafiya, sai a ɗauko wannan hadin magani din, shine farkon abin da zai fara shiga ciki, sai a sha. A bashi ya ci gaba da aiki tsawon minti 30 ko awa 1 ko awa 2 ko awa 3, sannan a ci abinci. Da izinin Allah, in aka ci gaba da wannan aiki har tsawon sati 2, sati 2, da izinin Allah sai an ga canji, sai an ga canji da izinin Ubangiji. Wannan shine kadan daga cikin abin da za mu iya kawo mana, wato na magunguna. Sai kuma a saurare mu a nan gaba. Ga dangane masu son su tattauna da mu, ga nambobin wayoyinmu, a nambar wayarmu a baya, ga ta a nan, wanda ainihin za a iya tuntuɓar mu ta ainihin Facebook da kuma WhatsApp da Instagram da Twitter da sauransu. Da izinin Allah za a iya samun mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.